الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan shine darasinmu na 11 wannan littafi mai albarka, littafin Risala, inda muka kwana a cikin maganan farillan alwala da sunnonin alwala da mustahabbansa. Za mu tashi alau walau adkala yadayhi. Malam ya ce da zai shigar da hannunsa fil ina a cikin ƙwarya, sun marfa ma, sannan sai ya ɗauko hannun nasa mabalula ta yi masu sanyi, ma'ana sun damsasa da ruwa kenan. Wa masahabi ma ra'asahu, ta ya shafi kanshi da wannan ruwa, a jaza'ahu, ya isa masa. Ko da bai ɗebo ruwan ba, amma da ya sa ruwan shi a hannunsa a cikin ruwa, sai ya ɗauko su ga sun damsasa da ruwa, sai ya shafi kanshi wurin shafan alwala, ya yi. Domin shi shafa a shafi dukkan kai fikin Imam Malik ne. Sauran mazhabobin ma ka shafi gefen kanka yayi. An gane ko? Sun mai furgul ma'a, sannan ya zuba ruwa ala sababa taihi, a wasa ɗan yatsansa sababa, wa ibhamai, da ɗan yatsansa ibhama, babban ɗan yatsa kenan. Wa in sha'a, idan ya ga dama, ga masa zalika, ya nitsar da hannunsa fil ina'i a cikin fil ma'i, a cikin ruwa, ya nitsar da hannun nasa a ruwa. Sun mai musahu uzunaihi, sannan sai ya shafi uzunaihi, kunnuwansa da wannan kenan sababa, wannan ibhama, wannan babban shine ibhama, wannan sababa. To idan ya sa, sai ya sa haka, sai ya shafi uzunaihi, kunnuwansa, zahira kuma wajensu, wa baɗin kuma da cikinsu. Haka zai shafi shafin kunne. Wata musawar mar'atu, ita ma mace za ta yi shafa kama zakarna, kamar yadda muka ambata, da yadda aka siffanta wannan sukofi, yadda namiji zai yi, ita ma mace haka za ta yi. Wata musawar kuma za ta shafa ala da lalai ha, bisa kitsonta. Mace za ta shafa ita ma kan kitsanta. Wala tamsahu, amma ba za ta yi shafa ba alal wiqayati, akan dan kwali. Kitson za ta shafa sama, amma wiqaya, ɗan kwali, ba ta shafa kan ɗan kwali ba, domin ta shafa kan ɗan kwali bai ba, domin gashi bai samu ruwa ba. Wata da kile dai ha, ta shigar da hannunta min ta ta iqasi sha'ar hannun da gargashin kitson gashinta, ta yi kitso ya zo har baya, to ta sa hannu a ƙarƙashin kitson, ta ɗago kitson haka ta shafe shi. Shine wata musau wata da kile dai ya ta shigar da hannunta min tata ƙarƙashin iqasi kitson sha'ar gashinta, fi ruju'i yadayha, wurin dawo da hannunta, fil masai, wurin shafa. Da ta shafi kai haka, ta tafi da hannu ta shafa, to wurin dawowa ta shigar da hannun nata ƙarƙashin kitso ɗin, ta ɗago gashin haka gaba, ta dawo da shi. Wannan kenan. Sun mai gasuli rijlaihi, sannan mutum ya wanke kafafuwansa, ya subbul ma'a, ya zuba ruwa, biyadihi, a hannunsa al-yumna na dama, ala rijlihi, a bisa kafan shi al-yumna na dama, waya arkuha, ya goga ta, biya da hilisura, ya goga kafan nan nashi da hannunsa na hagu, ya sa hannunsa na hagu ya goggoga kafan, ya goggoga kafan, yana mai zuba ruwa da hannun dama, yana mai goggoga kafan da hannun hagu, kalilan kalilan, ya yaka kaɗan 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 kaɗan, yi ibuha, yana mai gama kafa, bi zalika, da haka, salatan, ya wanke ta so. Wa in sha, idan ya ga dama, khallala asabi'a, ya tsitsefe in yatsunsa, fi zalika, na kafan nashi a wurin wankin kafa kenan. Wa in taraka, idan ma ya bar shi bai tsatsefa in yatsun kafan ba, fala haraji, babu laifi. Wata khalilu as adiyabu am lin nafsi, amma malam ya ce tsatsefa in yatsun kafan shi yafi gare shi, yafi daɗi gare. Waya a ruku aqibai, ya goga diddigen shi, wa uqubaiti, da agara, aqibai diddige, wal uqubai, da agara, duk ya biya wawwanke su, sa ruwa ya wawwanke su, saboda akwai kwarmi a wajen, wani lokacin ruwa bai shiga, to kaga ya bar lum'a kenan. Wa ma la yakadu yudakilu wani ma'u, abin da bai kusa ruwa ya shiga ba, bisur'atin, da gaugawa, abin da ya zamanto ruwa ba zai iya shiga ba, bisur'atin, da gaugawa, min jasawatin, na daga kaushi, au shuquqin, ko fasau, yana da kaushi ko fasau a kaban shi, to fal yubalik, ya kai matuƙa, fil arki, wurin gogawa, ma sabbil ma, tare da zuba ruwa, bai da hannunsa. Fa innahu, cewa shi ja'ala asaru, hadisi ya zo, wailul lil aqabi, azaba ya tabbata ga diddige, minan nar, da wuta.
Wa aqibu diddige shay'un wani abu ne darfuhu gefen sa wa akiru da karken sa. Wannan kenan. Sun mai fa'alu, sannan ya aikata bil yusra da hagu misal zalika misalin haka. Walaysa tahdidu, ba iyakance mishi ba gisila ala'i salasan, cewa ya wanke gaɓoɓin shi uku kaman hannu, kafa, a fuska. Zai iya yi ƙasa da uku kuma zai iya yi sama da haka. Ba an iyakance ba ne salasa su uku bi amarin da al'amarin da la yujzi'uhu dunahu, kuma bayan haka ba zai isa mishi ba. Idan ya zamanto koma bayan uku ba zai ishe shi ba, in yi uku ba zai iya wanke ko ina ba saboda yanayin girman jikinsa da wannan, yayi abin da ya faka. Walakin da sai cewa a kasaru ma ya fa'alu, mafi yawan dai abin da mutane suke aikatawa uku ake wankewa. Amma idan ya zamanto yana da jiki ko yana da wani kwarmi, ko da an yi su uku ko ina ba zai gamsu da ruwa ba, to zai iya su huɗu, sai dai makaruhi ne. Wa man kana yu'ibu, wanda ya zama yana zuba ruwa bi aƙalla da mafi karanci min zalika daga wankewa uku, ajza'u ya isa masa. Mutum ya zama to fuska, kafa yana wankewa biyu ko su ɗaya, amma yana game ko ina, kamar malami ya san yadda zai biya wanke ko ina a wanki ɗaya, to shi ya haka. Amma jahili a yi uku, yi uku. Amma malami ko su uku ɗayan yayi idza a hakama zalika, idan ya kyautata haka. Walaysa kullun nasi, amma ba dukkan mutane ba ne fi kame zalika suke iya kyautata haka, sawa'un daidai ne. Wa qalqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya da aminci Allah tabbata a gare shi ya faɗa: man tawadda, wanda ya alwala, fa sanar wudu'a, sai ya kyautata alwallansa, sun marfa a radahu darfahu, da ya gama alwala ya daga ganinsa ila sama'i zuwa sama, fa qala shi: ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To in mutum ya faɗi wannan kalmar bayan ya gama alwala, ya daga kai sama ya falla ya kalla ka, futihat lahu abwabul jannati samanita, za a buɗe mishi ƙofofin aljanna guda takwas, ya dukulu min ayyiha sha, ya shiga daga kowace da ga dama. Wa gadisi babalul ulama'i, shashin malamai sun so an ya kula ya faɗa bi isrul ruhi a gurbin alwala, in yana ya gama alwala ya ce: Allahumma ij'alni min tawwabina, Allah ka sanya ni daga cikin masu tuba, waj'alni min mutatahhirin, ka sanya ni daga cikin masu tsarki. An so mutum ya wannan addu'a ya ce: Allahumma ij'alni min tawwabina waj'alni min mutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Wajibu alaihi, an so a gare shi an ya amala ya aiki, ya wajiba a gare shi an yi amala ya aiki amalan wudu'i irin aikin alwala, itisaban lillahi ta'ala, yana mai tsoron lada ga Allah, lima amarahu bihi, na daga abin da Allah ya umarce shi da shi, yarju yana ƙaunar takabbulahu, Allah karɓa ibadarsa, wa sawabuhu, kuma Allah ya ba sakamakon sa, wa tadhihiruhu, da tsarkake shi min zunubin daga zunubi, bihi da shi. Wa yashuru nafsahu, ya sanar da kanshi anna zalika, wannan dai ta'ahuban tattali ne, wata nazufin kuma tsarki ne zai yi munajatu rabbihi, domin zai munajati da ubangijinsa, wa wuqufu kuma zai tsaya bayyana dai tsakanin ubangijinsa, la da'i farlihi, zai ba da farillansa, wal wulu'i lahu, da kaskantar da kai ga Allah, bi ruku'i wa ruku'i wa sujudi da sujada. Fa ya amalu, yi aiki ala yaqinin amsa yaqininsa, bi zalika, da haka cewa Allah ya karɓi wannan tsarki nasa da alwallansa da ibadarsa, wa ta fuzun fihi, da kiyayewa gare shi. Fa inna tamamu kulli amalin, domin cikan dukkan aiki ya tabbata ne bi husnin niyyati fi, da kyakkyawan niyya a cikin sa. Wannan kenan. Za mu kwana a nan. Allah ya kai majalisi mu na gaba, za mu tashi a babun fil gusuli, maganan wanka. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.